Tsarabar azumi rana ta 23. Illolin yin bleaching, hanyoyin da za a bi ga waɗanda suka afka a wannan masifa ta yin bleaching. To, kamar yadda kuka sani, muna ɗora dukkanin videos namu a YouTube channel namu mai suna Babangida Likitan Mata TV. Ku yi mana subscribe tare da danna ƙararrawar sadarwa domin samun cikakkun videos namu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan ga waɗanda suke buƙatar sayan magunguna ko neman shawarwari, za su iya tuntuɓar mu a waɗannan lambobi kamar haka: 070 63 34 36 01 ko 070 62 89 68 89 ko 080 69 80 56 18. To, da farko dai, menene ma'anar yin bleaching? Bleaching kalma ce ta Turanci wadda take nufin duk wata dubara da za a yi amfani da ita gurin cirewa wani abu colour daga wani abu, imma fata ce, tufafi ne, gashi ne, da dai duk sauran wani abu wanda za a ce wannan colour ɗin ana so a cire shi, to ana kiran shi bleaching. Amma a wannan maƙala tawa, abin da zan duba zai yi duba ne zuwa matsalolin bleaching a gefen fata. Ita dai fata tana ɗauke da sinadarai da dama, kama daga collagen, elastic, melanin da sauransu. Dukkan waɗannan sinadarai suna taimakawa fata ne gurin yaƙar wasu cututtuka da za su iya kama fata, tare da taimaka mata gurin samar mata da maiƙo, daidaituwar kala nata, da kuma daidaita kyawun halittar ita fatan kanta, wanda yake samuwa tare da taimakawar wasu nau'in ƙananun halittu da ake cewa microorganism, waɗanda suke cikin rukunin normal flora. To, shi dai bleaching yana da illa sosai ta hanyar kashe dukkan waɗannan sinadarai da na ambata. Ta yaya ake yin bleaching? To, bleaching dai ana yin shi imma ta amfani da cream, mayuyyuka kenan, ko kuma yin allura. Mayuyyuka da alluran bleaching suna ɗauke da sinadarin da ake kira mercury da kuma hydroquinone. Hydroquinone waɗanda ke taka rawa gurin canza fata daga baƙa zuwa fara, tare da hana nau'in sinadaran fata yin nasu ayyukan. Duk wani mai da yake ɗauke da sinadarin mercury ko hydroquinone, matuƙar ya wuce kashi 2 cikin 100, to zai iya haifar da matsala ga fatar ɗan adam. Sannan mafiya yawa an fi samun nau'in mutane mata, kuma matan ma matasa. Duk da wani lokaci ana samun maza su ma waɗanda ɗaiɗaiku suna amfani da wannan dabara wurin canza nau'in halittarsu. To, wannan yana da illa sosai. Kaɗan daga cikin illolin bleaching ga ɗan adam: na farko, yana lalata gaban mace ko namiji. Sannan yana ɓata huhu da ƙodan mutum. Sannan yana hana ga wadda take da ciki, to jinjirin da ke cikinta, waɗannan sinadaran, imma dai allura ne ko cream ne, suna tauye wannan jariri daga girma. Sannan tana sanadiyyar kamuwa da ciwon daji, cancer kenan. Su waɗannan nau'in abun nan mayuyyuka carcinogenic ne, suna haifar da cancer. Sannan ita kanta fatar mutum tana lalacewa, ya zamanto daga lokacin su garkuwar jikin da suke a jikin fatan, wanda suke yaƙar duk wata cuta da za ta zo ga fata, to ga lokacin waɗannan mayukan suna kashe ta, domin yaƙar waɗannan garkuwar jikin suke yi waɗanda suke a jikin fata. To, a duk kowane lokaci zai zamanto wannan garkuwar jikin tana da rauni, saboda haka zai zamanto duk wata nau'in cuta ta fata cikin sauƙi za ta iya kama mai yin bleaching. Sannan suna kashe duk wani sinadari, waɗannan sinadaran da na lissafo, to suna da rikita su, su hana su yin ayyukansu yadda ya dace. To, ga waɗanda suka shiga cikin wannan illa ko kuma wannan musiba ta bleaching.
Shin suna da mafita wadda za su yi amfani da ita? Ƙwarai kuwa akwai mafita. Ga waɗanda suka shiga suka faɗa wannan musiba ta yin bleaching, na farko dai mataki na farko da za su bi gurin samun mafita shine su daina yin amfani da dukkan nau'in imma allura ce ko kuma cream ne na bleaching. Sannan yin amfani da kalolin herbal soap. Akwai kalolin herbal soap daban-daban kamar su man zaitun, sabulun zaitun, sabulun habba, irin sabulun zogale, irin sabulun riɗi, irin sabulun darbejiya. Duk waɗannan sabulayya ne herbals waɗanda suke taimakawa fata wurin daidaitonta tare da maido da sinadaran da aka rasa daga gare ta. Sannan bayan haka kuma ya kasance mutum ya samu hutu. Matuƙar a ce ko da ka bari a ce ko da yaushe irin kana cikin rana, rana tana bugun fatan jikinka saboda ka rasa wannan sinadarin na melanin wanda yake daidaita dukkan wani abu da zai zo wanda yake ga baƙo ne ga fatanka. To a lokacin da rana take bugunka, wannan sinadarin melanin ɗin yana taka rawa gurin daidaita wannan zafin rana ɗin da hasken rana ga fatanka. Sannan yin amfani da wasu abubuwa wanda suke ɗauke da sinadaran da suke yaƙar cututtukan fata kamar irin su shuwaka, ƙwai, tumatur da sauransu. To idan aka bi wannan mafita, bi'iznillahi waɗanda suke amfani da mayukan bleaching ko cream suka bi waɗannan hanyoyi da na lissafa, insha Allahu za su samu mafita. Kamar yadda kuka sani, muna sai da magunguna daban-daban waɗanda suka shafi matsalolin mata daban-daban, mata da maza, kamar matsalar sanyi, ciwon mara, matsalar daidaita al'ada, maganin planning, tazarar haihuwa kenan, wanda ya shafi gyaran amare, gyaran ango da dai sauransu. Sannan ga duk waɗanda suke buƙatar magungunanmu ko neman shawarwari, za su iya tuntuɓar mu a waɗannan lambobi kamar haka: 070 63 34 36 01 ko 070 62 89 68 89 ko 080 69 80 56 18. Za a iya a kira mu kai tsaye, kuma za a iya a tuntuɓe mu a WhatsApp ko Imo ko Instagram ko Facebook ga a dukkan hanyoyinmu waɗanda muke ɗora kayayyakinmu. Mun gode sosai, a sha ruwa lafiya.